بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan dare na Litinin, inda muka saba gabatar da karatuttuka na ta'alimin littafin Sahihu Muslim na Al'imam Muslim ibn al-Hajjaj. Kula da yanayin yadda al'amura suke da kuma yadda maganganu suka yi ta yawo, sai muka nemi sanya littafi domin farfado da haiba da kwarjini da sanin waye Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda muka sanya littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Tirmidhi. Muka kammala wannan littafi cikin rahmar Allah da jagorancin shi da ƙudurar shi da iradar shi. To sai muka ga cewa maganganu suna ta yawa, rashin sanin girma da martaba da darajar Manzon Allah. Sai muka yi amfani da wannan dama muka ce za mu ɗan yi tsaiko dangane da karatun Sahihu Muslim, mu dawo dai mu jaddada wa jama'a waye Manzon Allah. Sai muka raɗa wa karatun namu take "Waiwaye Adon Tafiya", game da rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma cikon baiwa ga littafin Ashama'ilul Muhammadiyya din wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Tirmidhi. Jama'a idan suna biye da mu da kyau, muna nan dai cikin littafin Sunan ne na Al'imamu Darimi, na Abdullahi ibn Abdurrahman Darimi. Sai muka ɗauki iya babi ko kitab ɗin da za mu karanta, tare da muna ganin ƙila ba dole sai mun karaɗe kitab ɗin ba. Sai muka ce za mu karanta iya kitabu Alamatin Nubuwa wa Fada'ilu Sayyidil Awwalina wal Akhirina. Ƙarƙashin wannan, a satin da ya gabata, in ƙwaƙwalwata ba ta ha'ince ni ba, ina ga mun kammala a hadisi na 17 ne, wanda yau kuma muna a kwanan wata hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 16 ga watan Muharram, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 14 kenan ga watan 8 ɗin Gregorian calendar 2022. Cikin jeren giyar karatuttukanmu.
Wannan cikin kasusuwan da muka raɗa wannan suna shine kaset na biyar in Allah so, kuma shine majalisi na biyar. Za mu tashi ne mun gama bayani game da raƙuma ce jama'a ta ga manzon Allah tilasta sallama, ta miƙa wuya, ta jinjina wa jama'a, ta san wannan manzon Allah ne. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce, sannan kuma ba ƙaramin alama ce da yake gwada mana mu'ujizancin waye manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine za mu ci gaba da lambar hadisi na 18 ga waɗanda suke bibiyar mu. Sai dai kamar yadda na sha faɗi, zai iya yiwuwa lambar hadisinka ba wannan hadisin ba ne, kaka damu, bi namu. قال حدثنا يعلى قال حدثنا الأجلح عن الذيال بن حرملة عن جابر بن عبد الله قال: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حتى دفعنا إلى حائط من بني النجار، فإذا فيه جمل لا يدخل الحائط أحد إلا شد عليه، وذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأتاه فدعاه، فجاء واضعا مشفره على الأرض حتى برك بين يديه، فقال: هاتوا خطاما، فخطمه ودفعه إلى أصحابه، ثم التفت فقال: ما بين السماء إلى الأرض إلا يعلم أني رسول الله إلا عاصي الجن والإنس. An karɓi hadisi daga Ya'la, ya karɓa daga Ajla, shi yayi an ana ya karɓa daga Zayyal ibn Harmala, shi yayi an ana ya karɓa daga Jabir ibn Abdullahi, shi kuma yake faɗa da kanshi hadisin da aka yi da shi ne wannan. Ya ce mun fuskanto tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hatta dufi'ina ila ha'itin fi Banin Najjar, har sai da muka tunkuɗa, tafiya ta kai mu muka isa cikin gonakai ko gayauna na mutanen Banu Najjar. Fa'iza fihi jamalu, sai ga wani raƙumi, la ya dukhulul ha'ita ahadu, ba kuciya kenan ko babu wani mutum kowaye shi in ya shiga wannan gurin illa shadda alaihi, sai ya kora shi, sai ya bi kanshi, sai ya bi shi da gudu. Karanta cikin Hadhal Habib yadda ya ɗauko asalin hadithin cikin Musnadu Imam Ahmad, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tinkari gurin zai shiga, su masu raƙuman, su 'yan anguwan da suka buɗe, da ya tinkaro sai suna ƙoƙarin su ba manzon Allah kwaba, suna cewa annabi hankali fa, wannan fa ga yadda sai ce ku rabu da shi. Zakaru zalika linnabi sallallahu alaihi wa sallama, suka je suka bai ma manzon Allah labari. Yanzu wato rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Ina ma'anan alami? Kowa ya shiga kenan ko ya fita? Ma'ana alami na ko jam'u alam, ma'ana suka ce daga ala, duk abin da ka gan shi yana gwada alama ce, to akwai wanda ya abin aiko. To Allah shine ubangijin kowa da komai. To annabi kuma sallallahu alaihi wa sallama shi rahama ne ga mutanen ban ƙasa duk halitta.
In an ce duk halitta kuciya, kowa ya shiga ciki. Ya fita manzon Allah ke. Kasancewa manzon Allah yanzu ya zo, matsala ta ƙare fa. Fa zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce raƙuma ce ta ƙiloga. Fa atahu, sai manzon Allah ya zo wa raƙumi. Fa da'ahu, sai ce ya ka kai. Fa ja'a wadi'an mishfarahu ala al-ardi, sai ya zo yana goga kundukukinsa ko kuncinsa a ban ƙasa, a kan ƙasa. Hatta baraka bai dai, ma'ana yana risinawa har sai da ya durƙusa a kan guyawunsa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, hatu khitaman, ku bani ragwamansa, ku bani linzaminsa, ku bani sumbantansa. Fakhatamahu, sai mai gidan namu sai ya sanya a bakinsa, ya kama shi ya sanya masa ragwama. Wada fa'ahu ila sahibi, ya ce na mai raƙuma kai, sai ka kayyala ka annahu qala ha ana za ya nabiyallahi, ko ce ganiya manzo Allah. Thumma altafata, sai manzo Allah bayan ya ba da raƙumin sai ya kalli dandazon jama'a da ana kallon yau yaya za a yi da raƙumin da ya kiloga. Duk wanda ya duk iya ƙoƙarin ka kan raƙumi, ranar raƙumin ya kiloga. To jama'a dole a taro aiko tare nan tare can, ba haka ba ne? To sai ga manzon Allah bayan ya bayar, faƙala, sai ya ce, ma baina sama'i ilal ardi, sasannin sammai gaba ɗaya daga sama har ƙasa, babu wani abu illa ya alamu anni rasulullahi, sai wannan abun ya shaida lallai tabbas yanke ba shakku ni manzan Allah ne. In ji wa? As-sadiqul masduq, ko mai gaskiya abin gaskantawa. Illa asiyal jinni wal insi, kadai sai wanda ya bijire daga cikin mutum ko aljan, wanda suka zanto su tumbatsatsu ne gurin saɓan Allah da rena Allah, wannan ba za su ce da wannan ni manzon Allah ba ne. Amma duk wani halitta sai da ya tabbatar ni manzon Allah ne. Ya fita? Baka ji ka ji kana son wannan dattijon ba. Me za ka zo kana zage shi? Me za ka dinga tsangwala mishi abubuwa? قال أخبرنا الحجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن فرقد السبخي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن امرأة جاءت بابن لها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن ابني به جنون وإنه يأخذه عند غدائنا وعشائنا فيخبث علينا. فمسح رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صدره ودعا فثعثعة وخرج من جوفه مثل الجرو الأسود فسعى. والحديث فيه نظر، كو إسناده فيه نظر. Imam Ahmad ya fitar da shi cikin musnadinsa. Al-Imam al-Haythami ya koro wannan hadithin cikin Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda akwai a cikin isnadin akwai Farqadun Sabakhi ɗin nan da muka faɗa. Mun gane wannan da kyau ko? Wathaqahu Ibnu Ma'in wal Ijli wa da'afahu ghayruhuma. Banda mutum bi ba waɗanda suka to isnadin ya ɗan yi min an samu maganganu kenan ko?
Fi hadh min an-nazar. To sai malama hadisi shiga likitanci kenan. An karɓi hadisi daga Hajjaju dan Minhal, shi ya karɓa daga Hammad ibn Salma, shi ya karɓa daga Farqad Sabakhi, wanda muka faɗi magana kan shi, an Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an, anna imra'atan, ya ba da jawabi. Wasu nuska zaka ji inna imra'atan, anna zai je har abada. Anna imra'atan ja'at bibnin laha ila rasulillahi, lallai wata mata ta zo da ɗanta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inna ibni bihi jununu, ɗan nan nawa yana da ciwon hauka, yana da ciwo na farfadiya, yana da ciwo na igma'i, haka sai ya ɗauke wuta, matsala sai ta same shi. Amma wannan ciwon, wa innahu ya akhudhuhu inda gada'ina wa asha'ina, sai daidai lokacin karyawanmu da daidai lokacin cin abincin darenmu. Fa yukhabbathu alaihi, shikenan sai ya zanto ya iblisantar da shi, ya mai da shi cikin rashin hankali da fitan ƙwaƙwalwa. Wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sadrahu wa da'a, sai manzo Allah ya shafi kirjinsa, bi abi huwa ummi wa nafsi alaihi salatu wassalam, wa da'a, sai addu'a. Fa tha'atan, sai wani irin ɗan kakarin amai ya amayar da wani abu, shine fa tha'atan, sai amai. Mun gane wannan da kyau ko? Irin mutum ya tumbuɗo da irin amai kakarowa. Wa kharaja min jawfihi mithlul jirwi, sai ga wani abu kamar ɗan kwaikwayon kare ƙarami ya fito daga bakin shi, al-aswad, baki. Fasaha, sai ya tafiya shi. Ku karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani. Karanta littafin Fiqh Sunna na al-Imam Sayyid Sabiq. Karanta littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna na al-Imam Albani. Waɗannan maganganu da suka yi ta yi dangane da a zo a wuce gaban mai sallah, aka ce sallah bata cika ba, babu abin da ke yanke sallah kamar abu uku su wuce gabanka. A ciki sai ya ce da baƙin kare. Sai suka ce, ya manzan Allah, yoto me bambancin kare kuma da kare ha ake bambanta baƙi da jan shi, ko baƙi da farin shi, ko baƙi? Sai ce wannan baƙaƙen karnuka da kuke gani ai shaidanu ne. Baƙin kare meye ne? Shaiɗan ne. A harshen wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya fita? To yana fita wannan karen sai ya gudu. Wannan yake gwada maka mai mu'jizancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ka ɗauki wannan hadisin yanzu, sai ka ce to wancan da muka karanta na ranan ingantaccen nan, wannan ba an kawo shi don komai ba ne sai dai ya zamo shaida ko tabi'iyya ga wancan hadisi. Haka ake yi. Ya fita? قال حدثنا محمد بن سعيد قال أخبرنا يحيى بن أبي بكير العبدي عن إبراهيم بن طهمان عن سماك عن جابر بن سمرة. Da ni da ‘yan uwana almajirai jama'a, Jabir ibn Samura da Jabir ibn Abdullahi, manya-manyan marga-marga malaman hadisi ma waɗannan suna ba su wahalan kira.
Jabir ibn Samura ba, da yawa manyan malaman hadisi da waɗanda suke raye a wannan zamanin ma, sai ka ji hadisi Jabir ibn Abdullah ko Jabir ibn Samura ya rawaici hadisin, sai ka ji ana danganta hadisin da Jabir ibn Abdullahi, saboda Jabir ibn Abdullahi mashhurun ala riwayat, galibi ya shahara wurin riwayoyi da yawa. To sai ka ga ana jingina hadisin Jabir ibn Samura zuwa ga Jabir ibn Abdullahi. Sai mu kiyaye ko da wannan suke cewa ku nemi littafi da za a dinga sanya mai ko wannan suna kiran shi fawakihu saqita. Wai kayan marmarin da ya faɗo ba a jijjiga bishiya ba, ba a hau aka ballo ba. To irin wannan in ka samu sai ka riƙe kai, in kai taƙiyidinsa a rubuce ya fi akan ka bar shi a kanka, domin shi hadda ba a aminci da shi. In an tambaye ka kuɗin magi ko kuɗin kafi zabuwa, sai ka ce ka manta hadisan da duk ka ɗebo, sai ka ma manta ina aka kwana jiya, sai ka miƙa malam littafi ka ce ni ina muka kwana ne kam. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inni la a'rifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, inni la a'rifuhu al'ana. Alhadith sahih, Imam al-Bukhari, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Na'am, an karɓi hadisi daga Muhammad ibn Sa'idin, shi ya karɓa daga Yahya ibn Abi Bukair al-Abdiyu, shi ya karɓa daga Ibrahim ibn Tahman, shi ya karɓa daga Simak ibn Harb, shi ya karɓa daga Jabir ibn Samra, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inni, lallai ni manzon Allah, in jiwa sallallahu alaihi wa sallam, la a'rifu hajaran, lallai ni na san wani dutse, yanzu in aka je zan nuna muku dutsen, na san wannan dutsen, bi Makkata, a nan Makka. Kaga kenan ba a ma turo shi annabi ba, ballantana manzo. Kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, in na je gurin sai in gaine min sallama, yana gaishe ni tun kafin a bani nubuwa, ballantana risala. Inni la a'rifuhu al'ana, yanzu haka na san dutsen. Irin waɗannan ne fa sai ka ji sahabi Abdullahi ɗan Abbas sai miƙe, sai dariya, sai ce ni ma na san dutsen, saboda tsababbin diddigi jama'a da koyi da karantarwar mai gidan salawatullahi wa salamu alaihi. Ma ya alamuhum illa qalil, sai ce ana minal qalil. Eh, ni na cikin yan kaɗan ɗin. Ƙur'ani ne fa ya ce ba wanda ya san su sai yan kaɗan, sai ce ni ina ciki. Eh, dan ba mu da yawa. Wato kenan ilimi akwai sirri a cikin shi. Shi yasa sahabi Abu Huraira yake cewa ina da burgami guda. Kun san burgami? Ina boro. Allah sa kun san boro. Na jaka kan Larabci ne ko Turanci ne ko Hausa ne? Boro, iyayen mu haka suke kiran shi ko burgame kenan da Hausa. Ba ka ji suna cewa burgamin labarai? Eh, to ai daga nan ne burgame, boron jaka, akwatin labarai ya fita. Yake cewa na daga ilimi da na kwasa a gurin manzon Allah, ya ce ɗaya kan na zazzage shi ina bayarwa, amma ɗayan in na bayar ni ma sai za a yanke nan. Sai nuna me Maƙogwaron shi. Ya ce in na faɗi ɗaya ilimin za a yanke nan. Ashe wani ilimin ake bayyanawa, wani sai a riƙe. Shi yasa sai ka yi research na awa 4, sai ka zo ka yi karatun minti 40 da nawa ko minti 30. Mun gane wannan da kyau ko? Mai gidanmu ya ce sauran wai rara ne, ko za ta ɓaci a gurin ko wani guri ko haka ake, haka suke yi malamai. Na'am. To irin wannan sai ka samu yanzu dutse yana iya yi wa manzon Allah mai sallama. Khariq lil ada, ba haka ba ne? Ya samu saɓanin abin da al'ada ya samu kenan. Abin da aka sani al'adance ba a sanin jamadat, ma'ana ababe sandararru suna magana ko su yi wani aiki, ba a samu. Dabbobi ba a samu, ba haka ba ne? To amma manzo Allah daban ne ai. Wato kenan abin da zai bayyana maka sai ka koma baya kaɗan ka gane manzon Allah cikin zuciyar shi yana yaro aka yi aikin, saboda akwai tarka da zai ɗiba, abin tsoro ba zai razana shi ba. A riga an cire duk rabon shedan an zubar. Tuntuni an yi operation. Wa masa operation? Mala'ika Jibril, da shi da wani mala'ika ba mu san waye ba ko. Aka zo bayan an gama aka ɗinke, sai aka yi ƙullin ɗinkin ta baya, sai aka zo aka rufe wannan ɗan ƙullin, shine ake kira khatamun nubuwa. Mun gane tambarin annabta kenan. Wannan yana nuna mana wannan lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ababe da yawa suna shaida lallai shi manzon Allah ne. قال حدثنا فروة تافا قال حدثنا الوليد بن أبي ثور الهمداني. Hadisin nan kam akwai maganganu a kan shi ko. An Isma'il Suddi an Abbadin an Abi Yazid an Ali ibn Abi Talib qala كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمكة، فخرجنا معه في بعض نواحيها، فمررنا بين الجبال والشجر، فلم نمر بشجرة ولا جبل إلا قال: السلام عليك يا رسول الله. Wannan hadithin yana da illoli guda biyu: akwai Alwalid ibn Abi Thawr da'if, da kuma Ubbad Abi Yazid, shi kuma majhul ne. Malamai sun yi magana a kansu. An karɓi hadisi daga Farwa, shi ya karɓa daga Walid ibn Abi Thawr al-Hamdani, shi ya karɓa daga Isma'il Suddi, shi ya karɓa daga Abbad Abi Yazid kenan, shi ya karɓa daga Ali ibn Abi Talib. Isnadin ba kyau. Mun gane wannan da kyau ko? An samu matsala a cikin me kenan? Cikin isnadi. Ku kiyaye, akwai abu guda ɗaya: in muka ce hadisi isnadin shi ya taɓu, to ba dole ya gwada maka matanin ma a taɓe yake a wasu littattafai ba. Ya karɓa daga Ali ibn Abi Talibin, Allah ya ƙara mishi rahama da yarda. Malamai suna mana faɗa kan cewa karramallahu wajhahu da ake faɗa ba yaren Ahlus Sunna ba ne. A ce radiyallahu anhu, a masa taraddi, shine abin da ya tabbata malaman sunna duk sun tafi a kayi. Mun gane wannan da kyau ko? Karramallahu wajhahu wani abin nan ne aka ɗan sansano daga zubin zancen waɗansu ake dinga shigo mana da su cikin yarukan karatuttukanmu. Ko mun gane wannan da kyau? To in mutum bai abin nan ba, sai ka ji shi ma ya ɗarsu a harshen shi. Ƙala Kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata, a nan garin Makka. Fa kharajna ma'ahu fi ba'd nawahiha, sai muka fita ran nan cikin saƙonninta, ma'ana cikin ɓarayin garin, ma'ana ɓarayin garin, gefen gari kenan. Famararna bainal jibali wa shajar. Duk wanda ya je Makka ya san akwai duwatsu, haka ne? Bayan waɗanda aka kankare, aka fere, aka ɗebe, har gobe duwatsu ne zankame a cikin garin Makka da Madina. Mun gane wannan da ke ko? Musamman Makka. Na'am. Ya ce famararna bainal jibali wa shajari, sai muka dinga zarɗawa tsakanin duwar watsi da bishiyoyi. Falam na murra bi shajaratin wala jabalin, ba mu shige wata bishiya ba ko wani dutse daga cikin inda muka bi, illa qala assalamu alaika ya Rasulallah. Bishiyar ko dutsen sai ta ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, muna gaishe ka ya manzan Allah. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن شمر بن عطية عن رجل من مزينة أو جهينة. Kun gane Muzaina da Juhaina, haka za ka dinga samu, ko min Muzalin, mun gane, ko Muzaina, sai ya zama shakkar rawi kenan. Qala صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الفجر فإذا هو بقريب من مئات الذئب أو من مئات ذئب قد أقعينا وفود الذئاب، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ترضخوا لهم شيئا من طعامكم وتأمنون على ما سوى ذلك. فشكوا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحاجة، قال فآذنوهن، قال فآذنوهن، فخرجنا ولهن عوار. والحديث صحيح. An karɓi hadisi daga Muhammad ibn Yusuf, shi ya karɓa daga Sufyan, shi ya karɓa daga Al'amash, alam mai dindimi ko, shi ya karɓa daga Shimir ibn Atiyya, shi ya karɓa daga wani mutumi daga cikin ƙabilun Muzaina ko kuma daga ƙabilun Juhaina. Ya ce mun yi sallah wata rana da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sallah asubahi. Fa'iza huwa bi qaribin min mi'ati dhi'ibin, sai ga shi nan an samu dandazan kuraye ko kyarkecai, jam'in kyarkeci kenan ko? Ni ba Fulatani ne, kuma gyara Baffa Abdu ko na mun gane wannan da kyau ko? Kyarkeci, in an ce kyarkeci ba kura ba ne, barbara ce ta yin yawa tsakanin dabbobin biyu sai fitar da kyarkeci. Mun gane wannan da kyau ko? Jam'in kuraye kuma daban. Ya fita? To sai ga sunan dandazonsu sun fi 100. Kad aina wufu da dhi'abi, ga sunan su tawagansu, dandazonsu sun gabato, sun zo sun kwanta. Riwayoyi da suka zo dan a wasu nusak na waɗansu hadithai ba a cikin wannan Sunanu Darimi ba, ya gwada sun zo Babban su sai ya zo ya kwantar da singalalin tsintsiyar hannayen shi biyu gaban manzon Allah. Sun zo suna buƙatan, su dai mutanen kirki ne nan, dabbobi ne, ana so dai a nemi wani abu a basu, kar su tayan ma dabbobin gari. Sun kai 100 suka zo suka yi gaisuwa, mun shigo za mu wuce, barka da ratse. Yunwa ne ya kawo mu, ya za a yi da mu? Faƙala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sai ya ce musu, tardakhu lahum shay'an min ta'amikum, ku nema daga abinciccikanku ku jefa musu ɗan ƙoshi sai su wuce. Sun zo suna jin yunwa ne, sun ganni sun zo suna jawabi. Mun gane wannan da kyau ko? Wata ruwayar sai ta zo take cewa da suka zo babban su sai ya yi gaba ya je kwanta gaban manzon Allah, sai ya ɗaga bindin shi ya yi jawabi, ya yi jawabi, sai annabi ya kalli jama'a ya ce to sun zo wucewa yunwa suke ji, je a nemo kashi tare a kawo musu. Mai gida kenan. Wannan yake gwada mu'jizancin Annabi Sulaiman da Allah ya bashi maganan yana jin me zantuttukan me. Mun gane wannan da kyau. Aljanu da me da tsuntsaye, ullimna mantiqat tayr. To annabi ba at-tayr kadai ba, duk abin da ya zo zai jawabi da manzon Allah. Ya zo yi gaisuwa ya yi jawabi, annabi ya ce to ga suna. Ya fita a baya cewa raƙuma ta sallama ta miƙa wuya, kuma ta zo ta yi jawabi, manzo Allah ya ji. Kyarkeci yanzu sun zo su dandazansu sun yi jawabi, manzo Allah ya ji. Me ya rage? Akwai ma manzon Allah ko? Fashakau ila rasul, yake cewa tardakhu lahum shay'an min ta'amikum, ku ba su wani abu daga cikin abinciccikanku, ku nemo ƙananan dabbobi ku ba su su ci. Wa ta'manuna ala ma siwa zalika, ku ragowar dabbobin ku ba za su taɓa muku ba, yanzu sun ƙoshi sai su yi tafiyarsu. Fashakau ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhaja, sai suka gwada manzo Allah suna da buƙata su ma akan dabbobin nasu. Mun gane wannan da kyau ko? Fa sai zanto fashakau ila rasulullah alhaja qala fa'adhinuhunna, sai manzo Allah ya ce ayi musu izini. Qala fa'adhanuhunna, sai aka musu izini, aka ɗebi wani abu ɗan kaɗan aka dinga ba su. Ma'ana ba dole sai kowa ya kawo ba, aka ɗauko iya gwargwadon abin da za a bayar aka bayar. Fa kharajna wa lahunna uwaru, sai suka fita suka bar Madina suna ruri, kuka irin na kura kenan ko uwar. Sun yi gaisuwa kenan, sun fita suna murna, ana shewa, an ci an ƙoshi ko. Wasu hadisan sai suka zo don mutaba a don fito da wannan fili, sai suka gwada cewa manzon Allah sai da ya ce a cikin kowace dabba a fitar da adadin dabbobi, a cire kaza cikin kowace kaza a kawo musu don su zauna su samu abin da za su ci. Bil mu'minina ra'ufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي سفيان عن أنس بن مالك قال جاء جبريل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو جالس حزين وقد تخضب بالدم من فعل أهل مكة من قريش، فجاء جبريل فقال جبريل يا رسول الله هل تحب أن أريك آية؟ قال نعم. فنظر إلى شجرة من ورائه فقال ادع بها.
فدعا بها فجاءت وقامت بين يديه، فقال: مرها فلترجع. فأمرها فرجعت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسبي، حسبي، حسبي. An karɓi hadisi daga Ishaq ibn Ibrahim, shi ya karɓa daga Abu Muawiya, shi ya karɓa daga Al'amash, ya karɓa daga Abi Sufyan, ya karɓa daga Anas dan Maliku barin gidan annabta. Ya ce Jibrilu ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah huwa jalisun hazinu, annabi yana zaune a wani guri yana cikin baƙin ciki da damuwa. Wa qad takhaddaba biddami. Mun gane wannan da kyau ko? An cuɗanya shi cikin jini, kama an kwaranyar da jini a jikin manzon Allah, an faffasa mishi jiki duk ta ko ta ina jini ne. In an ce at-takhaddu shine a yi wa mutum lalle, ko ina zai ja aiko. Mun gane wannan da kyau ko? Min fi'ili ahli Makkata min Quraish, saboda abin da mutanen Makka suka yi mishi dangane da Quraishawa. Faƙala Jibrilu, sai Jibrilu yake ce manzon Allah: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, hal tuhibbu an uriyaka ayatan? Shin kana so in lallashe ka ne in gwada maka aya da take gwada cewa kai ɗin na gaske annabin Allah ne, kar ka samu damuwa? Kala na'am, ya ce e. Fa nazara ila shajaratin min wara'i, sai ga wani bishiya a bayan manzon Allah. Fa qala: ud'u biha, ya ce ka kiraye ta. Fada'a biha, sai annabi ya kira ta. Faja'at, sai ta zo. Wa qamat bayna yadayhi, ta tsaya gaba ga manzon Allah. Fa qala, sai ya ce: murha faltarji, umarce ta ka ce ta koma. Faraja'at, fa amaraha faraja'at, sai manzon Allah ya ce ki koma, sai ta koma. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: hasbi, hasbi. Manzon Allah sai ya ce ya isa haka, ya isa haka, na tabbatar, na tabbatar. Mun gane ko? Ma'ana ba sai an ƙara mun ba, na miƙa wuya, na yadda, na yadda. Wannan duka yana gwada mana me? Mu'ujizancin manzan Allah da tabbacin waɗansu halittu daban sandararru waɗanda a khariqul lil'ada su yi magana. Ya fita? قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا جرير وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي ظبيان عن ابن عباس قال: أتى رجل من بني عامر، أتى رجل من بني عامر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أريك آية؟ قال: بلى. قال: فاذهب فادع تلك النخلة. فدعاها فجاءت تنقر بين يديه. قال: قل لها ترجع. قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارجعي. فرجعت حتى عادت إلى مكانها. فقال: يا بني عامر، ما رأيت رجلا كاليوم أسحر منه. Ya tsorata ne. An karɓi hadisi daga Ishaq ibn Ibrahim, shi ya karɓa daga Jariru, shi ya karɓa daga Abu Muawiya, shi ya karɓa daga Al'amash, shi ya karɓa daga Abi Dhabiyan, shi ya karɓa daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa wani mutum daga cikin Banu Amir ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko annabi ya je wa wani mutumi daga cikin Banu Amir. Faƙalar Rasul sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce mishi: ala urika ayatan?
Ba zan ko gwada maka wata alama da take gwada ni manzon Allah ba ne ba? Qala bala, ya ce e. Qala ma'ana a gwada min kenan. Fadhhab fad'u tilka nakhla, ya ce je ka kira waccan bishiyar, waccan bishiyar dibino. Fada'aha, sai ya kira ta. Faja'at tanquzu baina yadayhi, ko tanquru ko tanquzu, sai zanto tana keta ƙasa gaba gare shi. Kala, sai ya ce kullaha tarji. Sai mutum ya ce to ce ka ce ta koma kuma. Kala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce irji'i, ki koma. Faraja'at, sai ta koma, hatta adat ila makani, sai da ta koma gurin da ta cicciɓo kanta ta fito ta taho. Faƙala ya bani Amir, da ya koma ya samu dandazon jama'a, shi ce kai ku Banu Amir, Amirawa, ma ra'aitu rajulan kal yaumi ashara, tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin wani mai rufa ido kamar shi ba. Waɗansu suka ce ya faɗi haka ne kafin ya musulunta. Da ya faɗi haka sai manzon Allah ya ce ba sihiri ba ne, mu'jiza ne. Sai ya yi imani da manzon Allah, ya ce daga yau ba zan yi musu da kai ba, zan je in gaya mutane na, in su ba su yi imani ba ni na yi imani. Babu ma akrama Allahu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama min tafjiril ma'i min bayni asabi'ihi. Babu zai bayani dangane da abin da Allah ya karimta annabin Allah da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama na ɓuɓɓugan yatsun manzan Allah su dinga zubar da ruwa. Yatsu jama'a. Annabi Musa da me yayi? Sanda. Me ya buga ya kawo ruwa? Dutse. Da na mai gidan namu da wancan wanne ne ya fi?
Na mai gidan namu Annabi Muhammadu.
Wannan sai da ya ɗauki waliya fiha ma'aribu ukhra, ya bugi mai dutse da shi ko shi kuma mai gidan za a soma hayaniya ne fa, ruwa ne aka rasa, za a soma hayaniya, a to a biya hankali kare kare, ya ce kai ku dakata. Sai ya zo ya sanya hannun shi mai daraja da albarka, ya ce kowa bi a hankali da Allah, kowa ya yi alwala cikin nutsuwa, ya jaddada ruwa a jikin shi yadda yake so. قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا شعيب بن صفوان عن عطاء بن السائب عن أبي الضحى توفى عن ابن عباس قال دعا النبي صلى الله عليه وآله وسلم بلالا فطلب بلال للماء ثم جاء فقال لا والله ما وجدت الماء. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم فهل من شن؟ فأتاه بشن فبسط كفيه فيه فانبعثت تحت يديه عين. قال فكان ابن مسعود يشرب وغيره يتوضأ. An karɓi hadisi, akwai abin nan ɗan motsi a cikin isnadin. An karɓi hadisi daga Ismail ibn Ibrahim, shi ya karɓa daga Shu'aib ibn Safwan, shi ya karɓa daga Ata ibn Sa'ib. To daga kanshi akwai maganganu shi abin nan. Daga Abi Duha, shi ya karɓa daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira Bilal. In kun lura, Bilal yana yawan riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama me salkashi ko duk inda za a je shine me Ya sunan sarautar riƙe salka? A'a, wane ya ce zagi da saurin nan? Baban gida, kana jin shi? Ya daina ma shi shigi mana. Na mene? Ban ji ba. Sintali shine mai riƙe salka. Ba haka ba ne? Na fada malam baban gida haka ne ko? Sintali shine mai riƙe. To yanzu ba yin abun ake ba, shi yasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira Bilal ya fita. Sai Bilal ya nemi ruwa don ya kawo manzon Allah. Sai ya zo ma manzon Allah, sai ya ce, la wallahi ma wajadtul ma'a, wallahi ya manzon Allah ban samu ruwa ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa hal min shannin? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai salka, akwai salkar. Fa'atahu bishannin, sai aka zo masa da salka. Fa basada kaffaihi, sai shimfiɗa hannayensa. Famba'athat tahta yadayhi ainu, sai ga nan wata ɓuɓɓugar ruwa, idanuwar ruwa tana ɓuɓɓugowa daga tafin hannun shi, daga ƙasan hannun manzon Allah. Kala ya ce mai ruwaya kenan, fa kana ibn Mas'udin yashrabu, Abdullahi dan Mas'udu ana yana ganin ruwa sai hausha, ya san dai wannan na daban ne. Wa ghairuhu yatawadda, wasu kuma suka zo suna ta huron alwala. To sai mu biyar da hadisin da zai ƙarfafa wancan ko. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن الأسود ابن قيس عن نبيح العنبري قال قال جابر بن عبد الله: غزونا أو سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونحن يومئذ بضعة عشر ومئتان، فحضرت الصلاة، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هل في القوم من طهور؟ فجاء رجل يسعى بإداوة فيها شيء من ماء ليس في القوم ماء غيره. Malamai suka ƙarƙashin wannan shi kanshi da za a karkata wannan shan ɗin, ruwan ba zai iya isuwa ƙarshe ba, zai zube, zai ƙare, sai an kwakwafo ya ɗigo ko. فجاء رجل يسعى بإداوة فيها شيء من ماء ليس في القوم ماء غيره، فصبه رسول الله صلى الله عليه وسلم في قدح، ثم توضأ فأحسن الوضوء، ثم انصرف وترك القدح، فركب الناس ذلك القدح وقالوا: تمسحوا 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 تمسحوا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: على رسلكم، حين سمعهم يقولون ذلك. فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم كفه في الماء والقدح وقال: بسم الله، ثم قال: اسبغوا الطهور، فوالله هو ابتلاني ببصري لقد رأيت العيون، يعني عيون الماء، تخرج من بين أصابعه، فلم يرفعها حتى توضؤوا أجمعون. Sati mai zuwa za mu fassara kenan ko? Abubuwan da muka faɗa daidai ta Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana.
Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da imani da ƙarfin lafiya da lafiya. Allah ka ƙarfafi zukatanmu akan yi wa addinin ka hidima har ka kashe mu kana mai yarda da mu. Allahumma ja'alna min ansari dinika الداعين إليه بالحكمة والموعظة الحسنة حتى تتوفانا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.